اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس، فمن تبعني فإنه مني، ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع، بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي، فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق، إن ربي لسميع الدعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. فلا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون، إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء.
Hasbu. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna ranar Lahadi, wanda yau shine daren Litinin, wanda watan Ramadan yana da kwana 4, 1447 hijiriya, kuma yau muna 21, 21 ne ko 22?
Da biyu.
22 ga watan biyu, shekara ta 2026 miladiya. A wannan masallaci na unguwar Rogo muke gabatar da majalisunmu na huɗu a cikin wannan wata na azumin wata Ramadan na tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda muna cikin suratul Ibrahim, mun kai aya ta 18, yau za mu tashi aya ta 19. Wani abin ya yi nauyi da yawa. Bismillah, bismillah.
ألم تر أن الله خلق السماوات بالحق. إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد، وما ذلك على الله بعزيز. وبرزوا لله جميعا، فقال الضعفاء للذين استكبروا، فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا، فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء؟ قالوا لو هدانا الله لهديناكم، سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص.
Allah madaukakin sarki ya ce, alam tara anna Allah khalaqa as-samawati wal ard. Yanzu ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, baka duba ba ka gani yadda Allah madaukakin sarki ya halicci sammai da kasai shi kadai ba tare da ya nemi taimakon kowa ba? Bil haqqi, Ubangiji ya halicce su da gaskiya saboda wani lamari wanda yake babba, kuma ba tare da an gwada masa ko ya kwaikwaya a wajen kowa ba. In ya sha yuzhibkum wa ya'ti bi khalqin jadid. To haka fa idan Allah ya so sai ya tafi da ku gabaki ɗaya, ya ɗauke ku, ya kashe ku, wa ya'ti bi khalqin jadid, kuma Allah ya zo da wasu halittun wanda suke sababbi ba ku ba. Ya so ya umarce su su masa da'a, wani rasa waɗanda zai halitta ba ne ya halicce ku. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Kuma tafiyar da ku da zuwa da wasu, wannan fa ba wani abu ne wanda yake mai wayar Ubangiji subhanahu wataala. To wannan ayar abin da take koyar da mu shine, bayan Allah madaukakin sarki ya faɗi irin ayyukan da kafirai suke yi da kuma cewa aikinsu ga baki ɗaya ya tafi a wofi, sai Allah maɗaukakin sarki ya bayyana wato cewa wannan lalata aikin nasu da ya wanda idan suka je lahira ba za su tarar da komai ba, ba za su iya samun nasara akan wani abu da suka aikata ba saboda kafircinsu ne da kuma ayyukan da suka aikata. To sai Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana cewa ya halicci komai a cikin wannan duniyar saboda hikima. Ita kuma wannan hikimar ita ce Allah ya jarrabi duk waɗanda ya halitta da umarni da kuma hani. Idan suka bi umarnin suka bi hanin, to sai su tsira. Idan kuma ba haka ba, sai Allah ya halakar da su. Kuma inda Allah ya so zai iya tafi da su baki ɗaya ya zo da waɗansu wanda ba su ba, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin suratul Dukhan: wa ma khalaqana as-samawati wal arda wa ma bainahuma.
وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين.
Ma khalaqnahuma.
ما خلقناهما إلا بالحق.
Walakin akthara an-nas.
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Walakin aktharahum.
ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Haka a cikin suratul Ahqaf Allah ya ce: awalam yarau anna Allah alladhi khalaqa
أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن بقادر على أن يحيي الموتى؟
Na'am.
بلى إنه على كل شيء قدير.
Wannan tabbatar da cewa Allah madaukakin sarki ya halicci abin da sammai da ƙasai da abin da ke cikinsu bil haqqi, da gaskiya.
Daga ayar a Dukhan yake cewa ba mu halicce su la'ibina saboda wasa ba, ma khalaqnahuma illa bil haqqi walakinna aktharahum la ya'lamun. Haka a cikin ayar Ahqaf nan ma Allah subhanahu wataala yake cewa alam yaraw anna Allah alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa lam ya'y bi khalqihinna biqadirin ala an yuhyiya al-mauta bala innahu ala kulli shay'in qadir. To magana in ya sha yuzhibkum wa ya'ti bi khalqin jadid, in ya so ya tafi da ku gaba ɗaya, ya ɗauke rayuwarku gaba ɗaya, kuma izo da waɗansu halittun daban, la'alla su zama mutane, la'alla su zama kuma waɗanda ba mutane ba. Wannan shi ma Allah yana da ikon da zai iya gorantawa bayansa, kamar yadda ya faɗa a cikin suratul Nisa, ya ce in ya sha yuzhibkum ayyuhan nasu.
إن يشأ يذهبكم أيها الناس ويأت بآخرين.
Na'am. Wa kana Allahu ala zalika qadira. Allah ya ce in ya so sai ya tafi da ku gaba ɗaya ku mutane, ya zo da waɗansu mutanen daban da ba ku ba. Kuma Allah yana da iko da zai iya yin haka, kawai dai bai yi ba ne saboda hikima. Haka kuma Allah madaukakin sarki a cikin suratu Muhammad yake gaya wa sahabbai, yana jan kunnen su akan kar su juya baya wajen taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce wa in tatawallaw.
وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
Haka kuma a cikin suratul Ma'ida Allah madaukakin sarki yake cewa ya ayyuhallazina amanu man yartadda minkum an
يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه.
Man yartadda minkum, faro daga man yartadda din dan ma'anar
يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم.
bi qawm. Na'am.
ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء.
Na'am.
والله ذو الفضل العظيم. والله واسع عليم.
Akwai abin lura a wannan ayar da alaran ma ya karanta. Aya ce wacce take buƙatar ko dai dogon numfashi ko kuma ƙwarewa sosai wajen alwaqf wal iftida. In ba haka ba ma'anar za ta iya canjawa.
Gaskiya.
Ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum an dini. To in ka tsaya anan ba laifi, sai ka ƙara ɗaukowa man yartadda minkum an dinihi fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna. To in ka tsaya anan ba laifi, zaka iya ci gaba. A ba ka tsaya akan azilla. In ka ce azilla, to zai iya bada wata ma'ana, su ne kaskantattu kenan. To kuma wannan kaskancin muqayyad ne, azillatan 'alal mu'minina. Da sai ka ce ya fasawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuhum wa yuhibbunahu azillatan 'alal mu'minin. Don ka tsaya anan, to sai ka sake ɗauka azillatan 'alal mu'minina aizzatan 'alal kafirina yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata na'im dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha'u wallahu wasi'un alim. Mafadin wannan aya shine Allah yana iya tafiyar da wasu ya zo da wasu, kamar yadda ya faɗa da in ya sha yuzhibkum wa ya'ti bi qaumin jadid bi khalqin jadid, kamar yadda ya faɗa a cikin suratu al-Insan, nahnu khalaqnakum wa shaddadna.
نحن خلقناهم وشددنا أسرهم.
Na'am, walau
وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا.
Kaga wa idza shi'ina, in mun so, baddalna amsalahum tabdila, sai mu tafi da su mu zo da wa'yansu daban da ba su ba. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa ma zalika ala Allah bi aziz.
Irin wannan aikin ba wani abu ne da zai buwaye Ubangiji ba. Na wa barazu lillahi jami'a, sai Allah ya ce wa barazu lillahi, kuma gaba ɗayan su fa za su bayyana gaban Ubangiji subhanahu wataala jami'an, dukkaninsu, ba wani wanda zai yi saura bai bayyana a gaban Ubangiji ba. Bayan ya faɗi irin asnaf, nau'o'i nau'in nan kafiran, ya faɗi kuma ƙarshen ayyukansu, sa'an nan kuma ya faɗi irin taɗewarsu. To sai kuma Allah subhanahu wataala a nan yake nuna mana abin da zai faru in an zo gabansa. Yace za a bujiro da su ko su bujiro gaban Allah subhanahu wataala dukkansu jami'an. Wannan ta'akidi ne da yake nuna cewa ba wani wanda za a bari. Faqala ad-du'afa'u lil ladina istakbaru. To sai raunana waɗanda yawanci su jahilai ne, sai abin da aka ce musu su yi, aka haska musu abu, aka nuna musu kamar gaskiya ce, suka ɗauki abin kuma gaskiyar ta zo musu suka ƙi su bi. To sai su faɗa wa allazina stakbaru. Wannan allazina stakbaru ai waɗanda su ne manyan ciki. Asali min al-kibar ne, al-kibar ne sai aka sa masa asin lil mubalaga. Allazina stakbaru allazina kanu humul kubara, ko kuma allazina stakbaru saboda manya dama su ne masu takama da jiji da kai, sai aka faɗi lazimin girma, ana nufin girma. Allazina stakbaru, waɗanda suka zama manya, wanda dama an san in sun girma su ne suke jiji da kai akan na ƙasa da su. Inna kunna lakum tab'an tab'an. Sai waɗannan masu raunin a ranar alkiyama sai su ce da manyan, mu fa biyayya muka dinga muku, mu muke muku hidima, mu muke take muku baya. Yau gashi mun tsinci kanmu a cikin garari. Fa hal antum mughnuna anna min azabillahi min shay'in? Shin yanzu ko za ku iya wadatar da mu, ku rage mana wani abu ko ya yake na azabar Allah da take fuskantar mu? Qalu, sai su ce, law hadana Allah, da Allah ya nuna mana yadda za mu tsira daga wannan jarabawar, lahadaina kuma wada sai mu nuna mu. To me zai faru? Sai ce sawa'un alaina. Abubuwa guda biyu fa mu daidai ne a wajenmu. Ajazi'ina, ko dai mu yi raki mu ta ihu mu nuna gajiyawar mu, amsa barna, ko mu jure wa wannan azabar, duk ɗaya ne. In mun ma jure to azabar ba za ta yanke ba. In mun yi kuka mun yi raki, azabar ba za ta warke ba, ba za ta ƙare ba. Malana min mahisin, ba mu da wata mafaka da za ta tserar da mu. Mahis masdar ne mimi ko kuma ismu makan. Idan masdar ne mimi, min hasa idza naja, idan mutum ya kuɓuta, ya tsira kenan. Ko kuma ya zama mahisun ismu makanin ne, bi ma'ana almalja. Mahisun sai zama almalja kenan. Malana min mahisin ay malana min najatin wala malja. Ba mu da inda za mu je mu tsira, ba mu kuma da damar samun kuɓuta daga wannan azaba. Wanda za su faɗi wannan magana su ne manyan, za su dinga gaya wa ƙanana. Ba wai dan ƙananan ba su sani ba, su ma ƙananan a wannan dan a lokacin alƙiyama kusan ilimin duk iri ɗaya ne. A duniya ne ake samun fifikon ilimi, domin alƙiyama an tafi haqqal yaqin. A duniya ne ake da ilmul yaqin da ainul yaqin da haqqul yaqin, amma alƙiyama kowa ya ganta da kyau da gaske da idansa. To amma me yasa suke ba su wannan labarin? Sai domin babi lazimul fa'ida, domin su nuna musu cewa mu mun san halin da ake ciki kamar yadda kuma kun sani. Kaga wannan yana nuna maka kenan duk wanda ba zai iya cetonka a lahira ba, to bai kamata ka bi shi a duniya. To kuma shi ceton ba a yin sa sai wanda Allah ya bawa iko, kuma sai ya nuna wanda za a zaɓa. To kaga tun wuri sai ka bi Allah tun a duniya, ka bi wanda Allah ya ce abu don ka tsira a lahira. Amma magana ka kama kafar wani ka ce wai tun da shi ya tsira kai ma ka bar ka tsira ne, wannan kowaye kai ka yi kuskure, ba daidai ba ne. Mu a aƙidar mu ta Ahlus sunnati wal jama'a, duk da cewa wasu daga cikin almutasawwifa kuma za ka iya samun a manyan mutane ma daga cikin mutasawwifa ɗin da suke da wannan tunanin cewa in mutum ya kai martaba ta wilaya, to idan ka fake da shi To za ka iya tsira a gaban Allah. To amma dai duk girman wanda ya tafi akan wannan ya saba wa zahirin abin da aka sani na kitabullahi wa sunnati rasulullahi Ko kuma wasu suna ganin cewa a'a, watakila ko koyarwarsu suke nufi, watakila ko koyarwarsu suke nufi, musamman kamar Shehu Usmanu Dan Fodiyo, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya gafarta masa, ya ɗaukaka darajarsa a aljanna.
sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Wato a cikin wata waƙarsa da yake yi ta tawassuli da Abdulkadir Jilani Aljiyali, yana cewa: "Innal musi'a ladal akabir yaltaji, falaja'tu inda Shaykh Abdulqadir, in kuntu lam uhsin fa shaykhi muhsinun, inni lamuntasibun li Abdulqadir. In kuntu lam uhsin fa shaykhi muhsinun." Wannan a zahirinsa a bisa ɗariƙa ta mutasawwifa cewa in kuntu lam uhsin, innal musi'a, wanda ya zama yana munanawa, ya zama ba zai iya yin kyakkyawa ba, to ladal akabir yaltaji, sai ya nemi manya ya fake da su. Sai ce: "Falaja'tu inda Sheikh Abdul Qadiri", nikan na fake a farfajiyar Abdul Qadiri. Sai ce: "In kuntu lam uhsin", in ni ban yi daidai ba, ban kyautata, to fa shaykhi muhsinun, ai shehi na shi yana yin daidai din. "Inni lamuntasibun bi Abdul Qadir", ni kan ina jingina kaina zuwa ga Abdul Qadir. Abinda muhaqqiquna suke cewa, asali dai maganar Allah da manzansa ita ce ta zama wajibi ga kowa ya. In aka ƙetare Allah da manzansa, to duk wanda ya faɗi magana, ko Sayyidina Abubakar ne, Allah ya ƙara yadda a gare shi, to ana buƙatar a kara maganar a kitabu was sunna, a gashin wannan maganar ta yi daidai ko ba ta yi ba. Kuma Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ya ji kansa da rahama, shi ma akan abin da ya tafi kenan, haka rubuce-rubucensa suke nuna. Wala'alla ko ya yi wannan kasidar ne a lokacin da iya fahimtarsa kenan, littattafansa kuma suka nuna abin da ya isa zuwa gare shi na fahimta. Littattafansa na aƙida da littattafansa na fiqh duka suna nuna haka, da waƙoƙinsa duka zaka ji akwai tsantsan tauhidi a ciki. Akwai inda da kansa yake faɗa, na kawo baitin muka yi ta dariya a lokacin samina, duk da na samu Fulani sun gyara min yadda yake ɗin. Yana cewa duk wanda ya faɗi magana, ko da si da Abdulkadir ne, in dai maganar ta kauce wa sunna, to a ajiye masa maganarsa. Ko da shi ne babban waliyi kai, ko da Sayyidina Abubakar ne ya faɗi wannan maganar, in dai ya kauce wa sunna, to a ajiye masa maganarsa, kar a bi ta. Wannan shi maganar Shehu Usman Dan Fodio. Da haka in waƙarsa ta ci karo da abin da a zahiri muka sani na alkitabu wa sunna, to shi dai mun san mutum ne mai kyautatawa da ƙoƙarin isa zuwa ga daidai. To kuma tarbiyyar da ya mana shine in abu ya saba wa daidai, kowa ya ma sunna rare, ko da nusi da Abdulkadiri ma sunna rare, ko umaudu waliyi in acce na kan a ƙyale, a aje maganar, a ɗauki abin da shi ita ce sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da Sayyidina Abubakar ne ce ko umaudu sahabi, ko da dai shi ne babban sahabi ne, kowa ya sani, amma in ya saki sunna, in maganarsa aka ga aka kara ta da sunna, aka ga ta sunnar ita ce ta saba wa ta Sayyidina Abubakar, to a ajiye ta Sayyidina Abubakar, a ɗauki ta sunna. Sai dai zai wahala ka samu magana Sayyidina Abubakar da ta saba wa sunna. Amma Sayyidina Abubakar adalun ne, amma ba ma'asum ba. An fahimta ko? To wannan fa irin su Shehu Usman Dan Fodiyo, manya-manyan bayan Allah da tabbas walittaka ta tabbata a gare su, ko irin su ba a cewa ka rufe idan ka bi su duk abin da suka zo da shi, sai an haska shi an ga yayi daidai da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Domin ranar alkiyama Ubangiji zai mu'amalance su ne da iya aikinsu, kai kuma za a mu'amalance ka da iya aikinka ne. To kuma ina ga mutanen da wasu ma ana shakka akan walittakarsu, khalaqu amalan salihan wa akhara sayyi'an, sannan sai ka zo ka ce su zaka buwai, kuma ka rintsa idan ka duk abin da suka yi, duk inda Allah ya kai su ya kai ka. Wannan ganganci ne. Gashi dai abin da zai faru: wa barazu lillahi jami'an fa qala ad-du'afa alladhina istakbaru inna kunna lakum tab'an qala antum mughnuna 'anna min 'adhabillahi min shay'in Qalu law hadana Allahu lahadainakum sawa'un alaina ajazina am sabarna ma lana min mahis. Da haƙurin 'yan wuta da rashin haƙurin su duka ba zai rage musu azaba ba, duka ba zai dakatar da azabar da Allah subhanahu wataala yake musu ba, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin suratul Tur: islauha fasbiru aw la tasbiru.
اصلوها فاصبروا أو لا تصبروا سواء عليكم إنما تجزون ما كنتم تعملون.
Barakallahu fi sai Allah ce biyu qala shaytan.
وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم. وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق
Barakallahu fi.
ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتمون من قبل إن الكافرين لهم عذاب أليم.
Na'am, inna adh-dhalimin, inna adh-dhalimin.
إن الظالمين لهم عذاب أليم.
Amanu.
وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها خالدين فيها بإذن ربهم تحيتهم فيها سلام.
Barakallahu fik. To Ubangiji subhanahu wata'ala yake ba mu labari a nan, ya ce wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amr. To a nan kuma sai shaytan ya ce lamma qudiya al-amr, bayan Ubangiji subhanahu wata'ala ya gama zartar da al'amura, ‘yan wuta an yanke musu hukuncin tafiya wuta, ‘yan aljanna kuma sun tafi aljanna, yanzu ya zama ‘yan wuta sun keɓe, saura su su kaɗai. To a lokacin nan ne sai shaiɗan, Allah maɗaukacin sarki ya ba shi dama sai ya magana, ya tattauna da ‘yan wuta, ya musu wata irin kuɗuba mai ban tsoro. Sai ce inna Allaha wa'adakum wa'dal haqq. Kun sani dai tabbas Allah ya muku alƙawari, alƙawari na gaskiya, akan cewa ku bi shi zai muku kyakkyawan sakamako, ku bar saba masa zai muku kyakkyawan sakamako, in kuka ƙi bin sa zai azabtar da ku. Wa wa'adtukum, ni kuma sai na zo na lasa muku zuma a baki. Fa akhlaftukum, na ce muku ba komai ku bi shi, ba komai kar ku bi shi, ba komai ku saba masa, in kun saba masa ba damuwa, akwai kaza da kaza da zai faru. Fa akhlaftukum ay maw'idi, da kun ba Allah zai cika muku alƙawarinsa, ni kuma sai na zo na ki cika muku wannan alƙawarin na abin da na ce zan muku. Ai fa akhlaftu wa'di lakum wa kadhabtu alaikum, dama ƙaryar banza na zo ne muku. Allah ya muku wa'adi mai kyau a cikin Alƙur'ani, ne kuma na zo ne muku wa'adin ƙarya, in ce muku ai kan ku damu, ku yi, ai za ku tuba ne, ai babu damuwa, ai akwai raguwar lokaci, ai kaza, ai kaza, ai ma duk in ta riya muku a cikin zuci, sai ku ƙi bin Allah ku bi ni, To ni kuma sai in zo in gudu in bakku in ƙi muku abin da ya kamata. Kuma wannan shine abin da ya faru. Wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Sai ya ce wa ma kana li alaikum min sultan. To amma ba ni da wani katabus da wani iko ko ƙarfi da zan ja ku in ɗora ku akan mummunar turba, illa an da autukum. Abu ɗaya ne kawai shine na yi amfani da salo na kira ku, fastajabtum li, ku kuma wa karɓa min kirana. Da haka fala talumuni wa lumu anfusakum. Kar ku ce za ku zarge ni, ni kira ne nawa, ku ku amsawa ku kai, ko ba haka ba? Da bakin gamba yake cewa in menene, in mai nasa tanda na da laihi, mai buga tanda ya yi laihi, ko in mai buga tanda na ya yi laihi, mai nasa tanda adda laihi, ko menene ya faɗa? Shi shaidan in yana da laifi, kai ka fi shi laifi da kada ka ta tasa. Wa ma kana li alaikum min sultanin, ai ba a bani dama in zo in binciko kun dora ku akan tafarki ba. Da a'udhu billahi minash shaitanir rajim da falaki da nasu ta isa kararaki shaitan, ka gaza kararake shi, ka ƙi kai zikirin safa, ka ƙi kai zikirin maraice. Da haka fala talumuni wa lumu anfusakum, kan ma ku ce za ku zarge ni, ku zargi kan kawunan ku. Ma ana bi musrikhikum, ni a yanzu haka a halin da ake ciki ba zan iya tseratar da ku daga halin da kuke ciki ba. Mana ba zan iya kawo muku agajin gaggawa ba, zan iya tanyan ku ba. Domin a musrikhikum ɗin nan da Ubangiji subhanahu wataala yake cewa asalin sa ma'khudun ne min al-israhi. Al-israfu kuma shine al-ighasatu, shine tanyo, shine a baka taimako a daidai lokacin da kake tsananin buƙatar wannan taimakon. Me yasa? Saboda shi al-mustaghif din, wanda yake neman tanyan, ai ihu yake yana kururuwa, yasruhu, yana kururuwa. Kai kuma fata'ati tusrihuhu, min asrakhahu yusrihuhu idza aghathahu. Da haka fa huwa musrikhun, fa huwa mustaghi, fa huwa mughithun. Shi kuma wancan mustasrikh shine mustaghith. Dan haka ma ana bi musrikhikum, ni a yanzu ba zan iya kawo muku agaji na gaggawa ba, mana ba wata dama da nake da ita zan taimake ku. Wa ma antum bi musrikhiyya, kuma ba za ku iya taimako na ba. To yanzu ga wata shawara, inni kafartu bima ashraktumuni min qabl, yanzu ni ba ruwana da abin da kuka yi, kan ma ku ce kun sani. To an ce wannan hudubar da shaitan zai wa 'yan wutar, bala'inta a cikin zuciyarsu bai gaza bala'in da yake shiga zuciyarsu na shiga wutar. Yau a ce wanda ya ja maka kuma ya zo ya yi bara'a ya tafi ya baka, kaga ai an shiga cikin tashin hankali. Inna zalimina lahum azabun alim, lallai azzalimai azaba mai raɗaɗi ta tabbata a gare su. Azzalimai su ne waɗanda suka saba wa Allah, suka yi shirka, suka yi Allah subhanahu wataala, kuma suka shi. Amma kuma ranar kiyama ya zo ya ce ba shi ba su. Dama Allah subhanahu wataala ya gwada mana kamar yadda ke cikin suratul Safat cewa aqbala ba'dhum ala ba'din yatasaaluna. Karanta mana Allah ramma.
وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون.
Sai ‘yan wuta su bujuro, wannan yana tambayar wancan, wancan ma yana tambayar wannan. Me suke cewa?
قال قائل منهم إني كان لي قرين.
Qalu innakum kuntum ta'tunana 'anil yamin.
قالوا إنكم كنتم تأتوننا عن اليمين.
Sai haka kuke zuwan mana ta kowane ɓangare, sai ku zo ƙoƙarin za ku batar da mu.
قالوا بل لم تكونوا مؤمنين.
Su shaidani sai su gaya wa yanda suka bi, sai ce a ƙarya ne wallahi, ku dai ku zama masu imani ba, ai masu imanin gaskiya da muka zo musu kin yadda suka yi.
فحق علينا قول ربنا إنا لذائقون.
Kafin nan, wa ma kana lana alaikum min sultanin bal kuntum qauman taghina fa haqqa alaina qawlu rabbina inna Ladha'iquna. Allah yake cewa sai su ce wa ma kana lana alaikum min sultanin, ba mu da ƙarfin da za mu ja ku mu dora ku akai ta tilas, ta ƙarfi da yaji. Bal kuntum qauman tagin, kuma dai mutane ne masu ƙetare haddi da ƙetare iyaka da zalunci. Fa haqqa alaina qawlu rabbina, da haka abin da Allah ya faɗa cewa zai yi azaba gare mu, ai Allah ya gaya musu yake cewa qala dhhab faman tabi'aka
قال اذهب فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤكم، فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا.
Wannan shine qawlu rabbina din. Sai suka ce inna ladha'iquna, dole ne sai mun ɗanɗana azaba. Sai Allah ya ce sai su shedanin sai su ce fa aghwaynakum.
فأغويناكم.
Sai muka samu dama muka batar da ku.
إنا كنا غاوين.
Dama ya aikin ne batarwa, ko kuma mu ma dama batattun ne. To kaga a nan sai Allah subhanahu wataala ce fa innahum yawma idhin fil azabi mushtarikun. Dan haka gabaki ɗayan su haɗawa za a yi agwama su a yi musu azaba. Wannan shaidan kenan. To hatta shaidanin mutanen ma haka za su, da kuma shaidanin aljanu. Allah madaukakin sarki a cikin ayar Zukhruf yake cewa man ya'shu an dhikrir Rahman.
ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا، نقيض له شيطانا فهو له قرين.
Allah ya ce wa man ya'shu, duk wanda ya rufe idansa, ya sanya wa idansa dindimi, ya ƙi ya buɗe idansa ya kalli ayoyin Allah, ya yi nazari, an zikirin rahmani, gaburan tuna Allah, to shikenan nuqayyid lahu shaytanan, kariyar da yake da ita sai mu cire kariyar. In mun cire kariyar, kamar mun ba shaidan dama a kansa kenan. Fa huwa lahu qarinun, mala'iku ba sa tare da shi, mala'iku masu taimako ba sa tare da shi, to sai shaidan ya zama shine abokinsa. To kaga mutum ne ya janyo wa kansa, sai Allah ya ɗauke masa tallafi na tsaro da Allah ya bashi. Sai Allah ya ce mi wa innahum la yasudduna.
وإنهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون ويحسبون أنهم مهتدون.
Na'am. Wa innahum, su shaydanin, la yasuddunahum anis sabili, suna zuwa ne su dinga wato su dinga korarsu, suna karkatar da su ga biran tafarkin Allah wanda yake miƙaƙƙe. Wa yahsabuna, su kuma da ake batarwa din sai su dinga tunanin annahum mutaduna, kamar akan shari'a ake dora su. A zo musu da sunan addini, amma ana waƙe-waƙe, ana raye-raye, ana doke-doken jiki, ana buge-buge, ana faɗuwa, ana tashi, ana sukar addini, ana zagin addini. Allah subhanahu wataala yake cewa wa yahsabuna annahum mutaduna, amma su duk da haka a tunaninsu sai su ji kaman wai cewa akan shari'a suke. Sai Allah subhanahu wataala ya ce mai hatta idza jaa qala.
حتى إذا جاءنا قال يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين.
Na'am.
قال يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين فبئس القرين.
Allah ya ce hatta idza ja'ana, shi mai saban sai ya zo mana, qala, sai ya ce ya laita baini wa bainaka bu'dal mashriqaini. In aka nuna masa shedan din da ya batar da shi, sai ya ce ina ma dai Allah ya nesa tsakanina da kai, ya zama nisan da ke tsakanina da kai ya fi nisan bangon duniya na gabas da bangon duniya na yamma. Fa bi isal qarin, Allah ya tsine maka abokin da yake mummunan aboki mara amfani, ka zo ka batar da ni. Sai Allah ya ce mai walan yanfa'akum.
ولن ينفعكم اليوم إذ ظلمتم أنكم في العذاب مشتركون.
Allah ya ce cewa walan yanfa'akum al-yawma, ai yau wannan duk wannan magana ce ku ce din ba za ta amfana da ku ba a yau. Iz zalamtum, tunda kun yi zalunci, kun bi shaydan din, annakum fil azabi mushtarikuna, yau gaba ɗaya haɗa ku za a yi agwama ku dukan ku a yi muku azaba. To sai Allah ya ce wa udkhilal ladina amanu wa amilus salihati jannatin tajri min tahtiha al-anhar, Sai kuma a shigar da waɗanda suka yi imani, suka yi aiki nagari. Allah ya sa mu a cikin su.
Amin.
Ina za a shigar da su? Jannatin, aljannatai, tajri min tahtiha al-anhar, khalidina fiha bi idni rabbihim. Za su zauna a cikin aljannatan nan, ƙorama tana gudana a ƙarƙashin gonakinsu na aljanna ba tare da ƙoramar ta bi ta rami ba, haka take tafiya da kanta, abin gwanin ban sha'awa. Za su zauna a cikin aljannan nan har abada da izinin Ubangiji. Tahiyyatuhum fiha salam. In suka shiga aljanna, tun suna kan hanya kafin su shiga aljanna, akan hanyar su ta aljanna, mala'iku za su gamu da su su dinga yi musu sallama, salamun alaikum. Sannan Ubangiji ya musu sallama, salamun alaikum. Sannan kuma su kansu in suka shiga, duk wanda ya gamu da ɗan uwansa shi ma ya masa sallama, salamun alaikum. Da haka zaka ga babu abin da suke yi a cikin aljanna wato sai gaisuwa. Kuma su ba abin da ake musu sai gaisuwa wacce take cike da kwantar da hankali da nuna aminci, mai da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya faɗa, yake cewa a cikin suratul Ahzab: tahiyyatuhum yawma yalqawnahu.
تحيتهم يوم يلقونه سلام.
Haka a cikin suratul Yasin ma ya ce cewa salamun qawlan min rabbih.
سلام قولا من رب رحيم.
Wannan duka Allah ne zai gaishe da su kansa. Sannan kuma Allah subhanahu wataala a cikin suratul Az-Zumar yake cewa wa qala lahum khazanatuha salamun alaikum. Masu gadin aljanna su kansu, mala'iku kenan, za su dinga ce musu salamun alaikum, fadkhuluha khalidina. Tibtum, kun samu jin daɗi da tsarkaka, ku shiga cikin aljanna, an kun shiga za ku dawwama. Haka Allah ya gaya mana a cikin suratu An-Nahl, yake cewa allazina tatawaffahumul mala'ikatu.
الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون.
Kuma ayar Ra'd da muka karanta a bara, wal mala'ikatu.
والملائكة يدخلون عليهم من كل باب.
Za su ce musu.
سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار.
Kun ga yanzu mun ji tabbashin Allah zai gaishe su, mala'iku ma za su gaishe su. Haka zalika kuma Allah ya gaya mana a cikin suratu Maryam cewa su ma za su dinga gaishe da junansu. Allah subhanahu wataala ke cewa la yasma'una fiha
لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما.
Walahum
ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا.
A cikin suratul Waqi'a, la yasma'una fiha.
لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما.
Wannan shine abin da zai ta faruwa ga 'yan aljanna. Allah ya gaishe su, mala'iku su gaishe su, su ma kuma su dinga gaishe da kansu. Yasa Allah yake cewa amin, tahiyyatuhum yawma yalqawnahu Tahiyyatuhum fiha yawma yalqawnahu salam.
Salam.
Gaisuwar da za su dinga yi wa junansu lokacin da suka gamu da Ubangiji subhanahu wataala, a wato tahiyyatuhum fiha salamun, a cikin aljanna gaba ɗaya gaisuwar da za a dinga yi musu, da wacce Allah zai musu da wacce mala'iku za su yi musu, shine salamun, gaisuwa ce ta aminci. Sai Allah ya ce:
ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء. تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها. ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض، اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار.
Na'am.
يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة.
Na'am.
ويضل الله الظالمين.
Na'am.
ويفعل الله ما يشاء.
Hasbuk. Allah ya ce alam tara kaifa daraba Allahu masalan, yanzu baka gani ba yadda Allah madaukakin sarki ya buga wani misali. Ga misalin nan, misali ne na abubuwa guda biyu. Kalimatan tayyibatan, wato kalma wacce take tayyibatan, kalma daddada, ita ce kalmar tauhidi, shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Wannan ita ce za a buga maka misali da ita. To misalin ta ka shajaratin tayyibatin, wato kamar bishiya ce wacce take da daɗaɗan 'ya'yan itaciya, kamar bishiyar dabino. Wannan shine abin da da yawa daga cikin malaman tafsiri suka faɗa. Ibn al-Qayyim a cikin I'lamul Muwaqqi'in ar-Rabbil Alamin, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa wa min as-salaf man qala inna ash-shajarata at-tayyibata hiya an-nakhla. Anan Allah yana so ki buga misalin kalmar shahada da bishiyar dabino ko iccen dabino. Yawa, anan an fi cewa icce ko kamar iccen dabino. To shi wannan icce na dabino icce ne mai albarka, kamar yadda hadisi ya tabbata, hadisi Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara da a gare shi, yace Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ce musu akwai wani icce wanda wannan iccen yana kama da mumini. Menene shi a cikin itatuwa? Sai aka yi shiru. Abdullahi dan Umar ya ce wallahi na sani, amma sai na ji nauyin faɗa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga baya ce shine dabino. Dabino baya ba a asararsa, baya faɗuwa banza. To haka shi ma ita ma kalmar shahada ta ko ina sai dai ta amfanar da kai. To Allah subhanahu wataala ke cewa ka shajaratin tayyibatin, kamar iccen dabino. Kaga iccen dabino asluha thabitun, jijiyoyin wannan iccen thabitun suna can a ƙasa, wa far'uha kuma rassanta fis sama'i ga su a sama. To haka ita ma kalmar tauhidi asalin tushenta a cikin zuci yake, sai kuma in ta zauna a cikin zuci kuma sai ta yi tofo a gabaki ɗayan mutum, sai kaga baya ganin abu sai wanda Allah yake so a gani, baya jin abu sai wanda Allah yake so a ji, baya aikata abu sai abin da zai burge Ubangiji subhanahu wataala. Kamar yadda kaga ita ma bishiyar iccen dabino shi ma wato asalin jiyojinsa suna ƙasa, reshensa kuma yana sama yana girma. To Ubangiji subhanahu wataala ce tuti ukulaha kullu hinin bi idni rabbiha. Duk shekara sai an yi saukar dabino, tana fitar da 'ya'yanta a kowace shekara da izinin Ubangiji. Wa yadribu Allahu al-amthala lin-nasi la'allahum yatadhakkarun. Allah madaukakin sarki fa yana buga misali ne ga mutane dan su wa'azantu, su gane cewa ita wannan kalma ta shahada wanda duk ya faɗe ta ya tsaya a kanta, to zaka ga alamominta sun bayyana a rayuwarsa. Baya da ba a yana da yafiya, yana da ƙoƙarin tsayawa kan la ilaha illallah, saboda zuciyarsa ta wanda duk wani abu da zai nuna kin Allah ba shi ba shi. Shi yasa ita ce mabuɗin aljanna. Amma duk mabuɗi kasan ana ƙera shi ne gwargwadon makullin, sai an masa haƙora. Wannan haƙoran aka ake cewa nan ko haƙora guda ɗaya. To waɗannan haƙoran in ka saka makullin da in ka saka mabuɗi a wajen makullin da ba haƙoransa ba ne, ba zai buɗu ba. To ita ma la ilaha illallah dole sai ka haɗa da wannan sharaɗan nata, shine ya zanto akwai zunzurutun soyayya Allah a cikin zuciyarka, ya zama ka fi son Allah, ka fi son gaskiya akan duk abin da zaka samu a rayuwarka. Ya zama shi Allah ƙaunarsa ce zunzurutu a ranka, Shi yasa sanda za ka yi musu abu ma ba ka jin cewa kana yin wani. Ƙauna ce fa ta sa mata suka dinga yanke hannayensu saboda son Annabi Yusuf, ko ba su ba sa jin zafin, sai da suka gama ma suka duba ashe sun yanke hannunsu. To in ƙaunar mutum da mutum, ina kuma ga ƙaunar Allah subhanahu wata'ala? Sai kaga ya ce ayi azumi, tun da shi ya ce ayi, ai ina son sa, bar in tashi in yi. Ya ce ka a saba masa, ina ƙaunarsa, ina son sa, ba zan saba masa ba. Wai ƙaunarsa da manzansa shine ka zauna kai ta zuba musu waƙa ba, kuma lokacin ya ce ai kaza kuma ka ƙi kai. A ta'sil ilaha wa anta taz'umu hubbahu, hadha la'amrika fil qiyas badi'u, law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. In dai da gaske ne, to zaka nuna masa soyayya. To dole sai ya zama akwai almahabbatu almunafiyatu lil bughd. Sannan kuma dole sai ya zama alqabul, duk abin da Allah ya faɗa wanda ya sauka a littafinsa ko ya aiko manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ka rungume shi ka karɓa. Ba wai tu'minu bi ba'd alkitabi wa takfuruna bi ba'd. Duk abin da Allah ya aiko manzansa, to zaka karɓe shi ka yi shi. Shine alqabul kenan, almunafi lirrad. Ba da can ka ce a wannan ai a ba zancen wane da wane, tunda sun yi ni ba zan yi ba. Duk abin da Allah ya kawo ka karɓa. Sannan kuma tunda ka karɓa ɗin, a ganka kana yi. Al-inqiyat al-munafi litark, ya zanto kana tashi ka miƙa wuya ka aikata abin wanda zai zama shi zai hana ka, zai tabbatar da cewa baka bar wani abu da Allah Maɗaukakin sarki ya ce abu da sauran shuruɗu la ilaha illallah. To wa'annan su ne samara ta la ilaha illallah wanda za a gansu a tare da kai. Sai Allah subhanahu wataala yake cewa yusabbitu Allahu wa yadribu Allahu al-amsala lin-nasi la'allahum yatadhakkaruna wa mathalu kalimatin. To misali na biyu kuma, sai Allah ya buga misali na wata kalma khabithatin, mummunar kalma, ita ce kalmar kafirci da aƙidar kafirci da kalmar shirka da aƙidar shirka. Ka shajaratin khabithatin, wato kamar icce ne ko tsiro ne wanda yake mummuna, kamar guna wacce take tana da ɗoyi in ka zo kusa da ita, kuma in ta shiga idanka, in ta shiga idanunka, ta sa maka hawaye a cikin idanun, ta fitar maka da majina a hanci, ta shige maƙogaranka da ɗaci. Da haka ita wato tsiro ne wanda yake ba shi da amfani. Hanzala kenan, ita ce shajaratin khabithatin ujtussat min fawqil ard. Kuma a haka ga munin nata, amma kuma an tumɓuko ta daga ƙasa inda take. Malaha min qarar, ba za ta ƙara toho ba saboda asalin an yanke jiyojinta daga ƙarƙashin ƙasa. Da haka zalika ita ma kalmar shirka daga faɗarta ba za ta taɓa amfanar da mutum. Sai Ubangiji subhanahu wataala ya ce yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti. Hakika Allah madaukakin sarki yana tabbatar da muminai da magana ta gaskiya, magana ta tauhidi. Kalmar tauhidin da suka yi ta a duniya, in sun zo mutuwa Allah zai bar su akanta su mutu akanta. Wa fil akhirati, sannan in sun tashi ranar lahira kuma Allah ya tabbatar da su akan sakamakon ita wannan kalmar shahada. Wa yudhillu Allahu adh-dhalimin, kuma Allah yakan kaddara bata ga azzalimai, ya batar da azzalimai. Wa yaf'alu ma yasha, Allah yana aikata abin da ya so. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari daga Albara ibn Azib, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana cewa al-muslimu idza su'ila fil qabri yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wato mumini idan ya shiga kabari, za a zo a masa tambaya. Cikin tambayar da za a yi masa, za a yi masa tambaya akan Allah da manzansa. To zai tsaya akan shahada da shaidar cewa babu wanda ya cancanta a bauta masa sai Allah, Annabi Muhammadu kuma annabin Allah ne, manzansa ne, wanda ya cancanci soyayya, ya cancanci a gaskata shi, kuma ya cancanci a yi shi.
Kuma wannan tasbitul ladina amanu ɗin nan fil hayatid dunya, da yawa daga cikin malamai sun fassara shi a daidai lokacin mutuwa. Shi yasa wanda duk ya zama ƙarshen kalmar da ya cika da ita la ilaha illallah, to zai shiga aljanna. Allah yakan tabbatar da mutane nagari waɗanda suka rayu akan tauhidi da kalmar shahada. Saboda ka duk wanda ya rayu akan tauhidi, akan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma ya cika da kalmar shahada, to ana kyautata zaton ɗan aljanna ne, dan manzo Allah sama baya ƙarya. Shi yasa za ka ga da yawa daga cikin bayan Allah wanda suka tsaya wa alkitabu wa sunna, Allah yana cika musu da wannan kalma. Galibin su koda ba a rawaito sun faɗa ba, in aka bi diddigi za ka ga sun faɗa ɗin, tunda wani ba dole ne ya furta. Na sha ba da misali na mutanen Ahlus sunnati wal jama'a da Allah ya cika musu da wannan kalmar. A Ubaidullah bin Abdul Karim Ar-Razi, Abu Zur'a, yana cutar ajali, ciwon ajali wanda daga shi bai tashi ba. Jiki ya yi tsanani, mara lafiya baya iya motsi, baya iya tashi, baya iya magana. Muhammad bin Muslim ibn Wara da Abu Hatim Ar-Razi suka je su gan shi, su duba shi. Ko da suka shiga, sai suka tarar da shi a cikin yanayi na dabdabarin duniya. Sai suka ce, to wannan gashi ya rayu wajen kare sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya da ilimin hadisi, ya kamata mu matsa kusa da shi mu karanta masa kalmar shahada, ko Allah zai sa ya karɓa, ko Allah zai sa ya cika da ita. To amma suna jin tsoron taya za su fara, malamin su. Daga ce, to tunda ya saba da sunna, mu yi muraja'ar hadisin dan ya ji hadisin, wataƙila ya tuna. Suka matsa kusa da shi, sai ya ce, ya ku hadisin nan na kalmar shahada? Sai ce, ya yana da shi. Ya ce, to taya ka same shi? Ce, na same shi ne, in ji shi Abu Hatim yake gaya a Muhammad ibn Muslim, yake cewa ni na same shi ne ta hanyar Muhammad ibn Musanna, shi kuma ya same shi ne ta Abdulhamid ibn Ja'far, shi kuma ya same shi ta zai ce Salih, sai ya kama, sai maganar ta makale, ya kasa faɗa. Sai ce, to dakata, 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 tun da ka manta karashen, ni kuma na same shi ta hanyar Ad-Dhahhak ibn Makhlad, shi kuma ya ce haddathani Muhammad ibn al-Musanna qala haddathani Abdul Hamid ibn Ja'far an Salih, shi ma yana zuwa kan Salih din sai ya kasa. Sai mara lafiyan ya nuna a ɗaga shi, aka ɗaga shi, ya ce a jingine, ya daɗe bai magana ba, kawai nuna ya ce a jingine shi, aka jingine shi, ya ɗan numfasa a irin magana ta mara lafiya, ya ce haddasani Ad-Dhahhak Abu Asim an-Nabil, shine Ad-Dhahhak ibn Makhlad, qala haddathani bin Dar, shine Muhammad ibn al-Musanna, an Abdul Hamid ibn Ja'far an Salih ibn Abi Arib an Kathir ibn Murra an Mu'adh ibn Jabal qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu man kana akhir kalamihi la ilaha illa Allah. Sai Allah ya zara daidai na ma karasa karashin magana shine dakhala aljanna, ku sai ku karasa. Ya cika da wannan kalma, Allah ya ƙara yadda a gare shi. To haka bayan Allah, Allah yake cika musu, yusabbitu alladhina amanu bil qawli thabit, yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayati dunya. Kuma daga cikin tasbitu alladhina amanu bil qawli thabit shine kaga mutum a duniya tun daga farkon rayuwarsa bai yi rawa akan tauhidi, ana ta gwagwarmaya da shi, iya fahimtarsa da tauhidi akan ta yake tsayawa. Duk fitina in ta shigo ta zo, ba zai sauka daga kan wannan tauhidi ba. Wannan shi ne babban waliyi na Allah wanda Allah ya tabbatar da shi.
Allahu
A zo harkar siyasa, a yi siyasa ta kasa canja masa yanayi, zamani ya kasa canja masa yanayi, kuma ya mutu akan wannan tauhidi. Zai iya zaɓar ya yi kurkuku, zai iya zaɓar ya yi talauci, amma ba zai sauka daga kan tauhidi da sunna ba. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Fil akhirah din wasu ka ce daidai lokacin da mutum zai mutu, domin a lokacin mutum yana shiga cikin garari da tashin hankali, domin shedan yana iya zuwa wa mutum a sura ta kakanninsa ko malamansa, yayi ƙoƙarin ya sa ya bar tafarki, ya ce kai ka canja addini, mu ma ba sai dab da za mu tafi aka gaya mana. Sai ce ga uwarka nan, in ta mutu ita ma. Sai ka ga shaidaniya a sura ta mutum, ya ganta a sura ta gyatumarsa, ta ce ka gaskata babanka, To idan Allah ya so mutum da alkhairi, a daidai lokacin sai mutum ya ƙi bari. Kamar Imam Ahmad, yana dab da rasuwa, shedan ya zo masa. Shedan ya yi ya ci galaba a kansa ya sai ta yake ce masa: "Futtani ya Ahmad, futtani ya Ahmad, ka tsere min ya Ahmad, ka ci nasara da iliminka." Sai Ahmad yake cewa: "La ba'du, la ba'du." Kawai dai an ji shi yana cewa "La ba'du." Su Salihu da su Abdullahi suka ji yana "La ba'du." In ya suma ya farfado, sai aka ce a tambaye shi, sai ce: "Wallahi shaitan ne ya bayyana gare ni, yake so ya canja mun, ya sa ni in ji a raina kamar cewa ina na riga na tsira daga sharrinsa. Sai nake cewa tukunna dai, tukunna dai." Kuma har Allah ya taimake shi, ya zo ya cika da kyakkyawar kalma. Saboda haka yusabbitu Allahu alladhina amanu fil hayati dunya wa fil akhirah. Kai ta roƙon Allah ya cika maka da kyakkyawar kalma. Akwai wanda sai mutuwar ta zo, sai a zo masa da wani abu da zai haifar masa da shakka. To kuma galibin su, in Allah ya so ya wulaƙanta su irin wayannan, sai kuma ya bari su faɗi wani abu wanda duniya za ta gane cewa ba akan daidai suke. Ibn Farid, Umar ibn Ali ya zo mutuwa, jinsa aka yana: "In kanat manzilati fil hubbi indakum ma qad ra'aytu, faqad dayya'tu ayyami, umniyatun zafirat nafsi biha zamanan, wal yawma ahsibuha ko ahsabuha adghasu ahlami." Yace in dai matsayina a soyayya a wajen ku shine abin da yanzu nake gani, to gaskiya na cuci kaina, na ɓata rayuwata. Wani abu ne nake ta burinsa a zuciyata, shine yana so ilimin hakika, yana cewa kowa Allah ne, wal iyazu billah, Allah yana sauka jikin 'yan adam. Yace to yau gashi ina fatan da ma rayuwar tawa gaba ɗaya mafarki ce, saboda shi kaɗai ya san me yake gani. Shine a cika wa mutum da abin da zai haifar masa da shakka ko musu akan abin da yake na haƙiƙanin tauhidi. To shine ma'ana wa yudhillu Allahu zalimina wa yaf'alu Allahu ma yasha'u. Allah madaukakin sarki yana aikata abin da ya so. Allah subhanahu wataala ya sa muna cikin wanda za a cika musu da kyakkyawar kalma. Abin da muka faɗa daidai, Allah Ubangiji ya ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure kuma, Allah Ubangiji ya kai mana. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد.
آمين.
وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اجعل آخر كلامنا لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعلنا من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
آمين.
اللهم اجعلنا من الذين يقال لهم: يا أيتها النفس المطمئنة، ارجعي إلى ربك راضية مرضية، فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.
آمين.
اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر، ونعوذ بك من عذاب جهنم، ونعوذ بك من فتنة المحيا والممات، ونعوذ بك من شر فتنة المسيح الدجال.
آمين.
برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين.
آمين.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد.
آمين.
وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين.